Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa, tashar take kawo muku fina-finan Hausa, labaran duniya, labaran Kannywood, gami da ban dariya da dai sauransu. A yau gidan TV namu ya kama ya kamo, ya ɗauko muku wani shahararren jarumin waƙar Hausa wanda aka fi sani da Yamu Baba. A inda muka ga ya wallafa wani sabon bidiyo a shafinsa na sada zumunta, wato shafin Instagram. Wannan jarumi ya yi waƙoƙi da dama wanda aka sani a gari, amma waƙar da ta yi shura ta yi tasiri a faɗin duniya, kuma jama'a suka santa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ita ce waƙar Sambisa. Wannan waƙoƙi na Sambisa sun yi tashe kuma har yanzu ana damawa da su a wannan zamani, ba a daina ba. Bugu da ƙarawa, a yayin da muka same shi yana wasu zafafan bidiyon watan na Sambisa 5. To, ga Yamu Baba da Zainab Sambisa a inda suke kan aikin sabon location ɗin waƙar Sambisa 5. Sambisa ta samu karɓuwa ba ma a Najeriya ba, har a ƙasashen waje suna jin wannan zaƙaƙar waƙa kuma suna jin daɗinta, tana sa su farin ciki da nishaɗi. Haka zalika abokanan arziki da masoyan arziki suna bugo mishi waya dalilin wannan zafafar waƙa. Da alamu dai Yamu Baba, wannan waya da kake yi ya yi zafi a yayin da muka hango ka kana tsaka da aiki na location ana miƙo maka waya, da dukkan alama masoya suna tuttuƙo maka kira ba iyaka. Wannan jarumi yana matuƙar ƙoƙari a cikin ayyukan da yake wallafawa, kuma masoya suna jin daɗin hakan, suna addu'ar Allah ya ƙara basira. Shi ma yana miƙa godiya ga ilahirin dukkanin magoya bayansa, ya nemi musu fatan alkhairi, ya ce na gode, na gode masoyana maza da mata, ban ware ko guda ɗaya daga ciki ba. Allah ka ba mu nasara da mu da masoyanmu duka gaba ɗaya na faɗin duniya. Haka zalika bugu da ƙarawa, mu ma mai waƙar Sambisa muna maka addu'a da fatan Allah ya ba da nasarar ci gaba. Allah isa a yi aiki lafiya a kare lafiya. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa, tashar da za ta dinga kawo muku fina-finan Hausa, labaran duniya, labaran Kannywood, gami da labaran ban dariya. Ku danna subscribe kana kula ta ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. AMD TV Hausa ta kuci.